Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci da muka je. Abin da muke so mu sani ko malam mana bayani cewa to bayan wafatin manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, su waye za su ci gaba da mana wa'innan bayanan wa'innan hukunce-hukunce, cewa a wannan abu wajibi ne, wannan abu haramun ne, wannan mustahabi ne, wannan kuma makaruhi ne, wannan kuma a ce mubah ne, wato abin da ya kasance an ba mutum yanci da kansa. To abin da za mu so malam ya mana bayani a kai kenan.
Na'am, kamar yadda muka yi bayani a farko, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allah ya aiko shi domin ya shiryatar da al'umma sakamakon kasancewa da al'umma ta yi cikin duhu na rashin sanin me za ta yi, wanda shari'ar musulunci wacce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da ita, ya zo da ita ne domin ta tsara rayuwa ta ainihin ɗan adam.
Na'am. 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 Alaihi wa sallam. Na'am. Mm. Na'am.
Kuma inda muka yi bayani cewa duk inda ɗan adam ya shiga a rayuwarsa akwai fa shari'a ɗin nan, illa iyaka.
Mm. Mm. Na'am. Wato rayuwa ɗin ta kasance madaidaiciya kuma kammalalla kenan.
Na'am, na'am, na'am. Wato Allah da ya halicci mutane, to akwai yadda yake so su rayu.
Na'am. Na'am.
Yana so su rayu wata irin rayuwa wacce yake so.
Mm. Mm.
Don haka sai ya kawo ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ya nuna ga yadda za a tafi da rayuwa ɗin nan.
Alaihi wasallam. Na'am.
To kullum abubuwa suna caccanzawa.
Na'am.
Kullum duniya ka wayi gari sabon abu kake gani.
Mm. Sabon abu ne za ka gani ƙwarai da gaske.
Kullum ka kai ba ma ka wayi gari ba, yanzu shigowarka nan awa ɗaya da ya wuce abubuwa da yawa sun faru, kuma ana buƙatar hukuncin Allah tabaraka wa ta'ala a ciki.
Mm. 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 Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Na'am.
To yanzu ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama in ya bar duniya kenan ya za a yi?
Mm. Mm. Mm.
To wannan daga cikin abin da ainihin makarantar Ahlul Baiti take a kai, wanda shi ma ya sanya ta ta bambanta, shine cewa ma'aiki bai bar duniya ba sai da ya naɗa wanda zai gaje shi, sai da ya bar mana Ahlul Baiti iyalansa.
Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Waɗannan Ahlul Baiti ɗin kuma ya gaya mana su wane ne su.
Na'am.
Wannan hadisai da suka yi magana akan wannan kuwa sunna da shi'a sun rawaito wannan.
Mm. Mm. Na'am.
Illa iyaka makarantar Ahlul Baiti, me isa ake cewa makarantar Ahlul Baiti?
Mm.
Saboda su sun tafi akan cewa wannan magana da ma'aiki yayi, waɗannan Ahlul Baiti ɗin da ya bari ya ce a karɓi hukunce-hukunce a wajensu, ya ce su ne shari'a, to waɗanda suka bi waɗannan sai ya zamanto cewa su 'yan makarantar Ahlul Baiti ne.
Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Shi ne muke cewa makarantar Ahlul Baiti.
Makarantar Ahlul Bait. Na'am, ƙwarai da gaske.
To amma manufarmu ta wannan abin, domin wasu suna ta ƙoƙarin su kafirta mabiya makarantar Ahlul Baiti waɗanda aka fi sani da shi a imamiyya, a ce kafirai ne, a ce kaza, a ce kaza, a ce kaza.
Mm. Ahlul Bait. Na'am. Imamiyya. Na'am. Mm. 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 Mm.
To abin da muke so a fahimta shine cewa idan har ya halatta ga wasu su zamanto cewa sun zo sun yi istinbaɗi na hukunci, har a samu wasu mazhabobi malikiya, shafi'iyya, hambaliya, Hanafiya.
Mm. Mm. Na'am. Bi eh, na'am. Na'am. Haka.
To shin menene zai sa kuma su a sa wa iyalan gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam takunkumi, a fitar da su daga fage na ilimin addinin musulunci, a ce kuma wanda ya karɓi hukuncin Allah daga wajensu ya zama kafiri ko ma ya halatta jininsa?
Mhm. Ne. Na'am. Mm. Na'am.
Kamar yadda wasu yanzu suke ta munna suna ganin a to ai an kashe shi'a, shi'a kuma ba musulmi ba ne, musulmi shi ake jajantawa.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Wannan magana ba haka ba ne.
Mm.
Misali, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce la yanhaakum Allahu 'anil ladhina lam yuqatilukum wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim.
Mm. Mm.
Hatta kafirai, Allah ya ce to kafiran da ba su yaƙe ku ba, ba su fidda ku daga gidajenku ba, to Allah bai hana ku kyautata musu ba, bai hana ku mutunta musu ba, bai hana ku taimaka musu ba.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Kafirai ma fa kenan, balle waɗanda su suke bin iyalan gidan manzo sallallahu alaihi, mafi ƙaranci ka ce suna bin Imamu Ali.
Kafirai kenan, eh. Sallallahu alaihi wa. Mm.
Idan wanda ya bi Malik ko ya bi Shafi'i ko ya bi Abu Hanifa ko ya bi Ahmad bin Hanbal zai kasance musulmi, to ya za a yi kuma wanda ya bi Imam Ali, wanda ya bi Imam Hassan, wanda ya bi Imam Hussein, sai shi kuma ya zama kafiri?
Mm. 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 Na'am. Na'am.
Kai, duniya ba ta da adalci.
Haka ne. Wanda kuma shi ya kasance cewa shi manzo ɗin in an ce Ahlul Baiti, wato ana nufin su iyalan gidan manzo ɗin.
Ko na ana nufin su ɗin da Ali da ya faɗe su.
Eh. Eh, eh.
Misali, bari in karanto wannan hadisin guda ɗaya wanda kamar da Muslim ya rawaito daga Zaid bin Arqam, yake cewa wataran manzo qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya fina a cikin mu khatiban, yana khutba, bima'in yud'a khumman, a wani wajen wani ruwa da ake ce masa khum, baina Makkata wal Madina, wannan khum ɗin yana tsakanin Makka da Madina.
Na'am. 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 Mm. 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 Na'am. Makka da Madina. Na'am.
Fahamidallaha wa athna alai, sai annabi ya gode wa Allah, ya yabo gare shi, wa wa'aza wa dhakkar, yayi wa'azi ya tunata.
Na'am. Na'am. Na'am.
Thumma qala, sannan ya ce amma ba'du, ya ce bayan haka, ala ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, fa innama ana basharun yushaku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujib, ni mutum ne ya kusata manzan Ubangiji na ya zo min na amsa masa.
Na'am. Mm. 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 Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
Wato manzo yana nuna cewa ya kusa ya bar duniya.
Ya kusa ya bar duniya kenan.
Kaga ainihin abin da muke so mu faɗa kenan.
Na'am. Eh, na'am, haka ne.
Ma'ana yanzu a hukunce-hukuncen nan na shari'a, yanzu bayan manzan Allah ya tafi, su wane ne kuma za mu karɓi addinin nan za su zama shugabanninmu a cikin duniyanmu da addininmu?
Na'am. Mm. Na'am.
Ga amsa daga manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. Shine manzo yake yin bayani. Na'am.
Sai yake cewa ana tarikun fikum thaqlain, ni kuma zan bar muku nauyaye guda biyu.
Mm. Na'am.
Awwaluhuma kitabullah, farkonsu shine littafin Allah, fihi huda wan nur, a cikin Alƙur'ani akwai shiriya da haske.
Littafin Allah. Na'am. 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 Da haske. Na'am.
Fakhudhu bi kitabillahi wastamsiku bi, ku yi riƙo da littafin Allah ku kuma yi ƙanƙam da shi.
Na'am. Mm. Ƙamƙam da shi. Wato a riƙe shi ba riƙon wasa kenan.
Nan a riƙe shi ƙamƙam.
Eh.
Menene ma'ana a riƙe shi? Ba mu ɗau littafi mu damƙe shi da hannu ba, a'a, abinda Alƙur'ani ya ce mu aikata mu aikata, hanin Alƙur'ani mu hannu.
Riƙon da malam bai. Eh, na'am. Eh. Na'am, na'am. Na'am.
Sannan yake cewa fa hatha ala kitabillah wa raqaba fihi, ya kwaɗaitar sosai akan ainihin Alƙur'ani.
Mm. Na'am.
Thumma qala, ya ce wa ahla baiti, can kitaballah, ya ce kuma wa ahla baiti, wato abubuwan da za ku yi riƙo da su, ku riƙe su, shine ku riƙe Alƙur'ani.
Mm. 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 Mm.
Me a riƙe Alƙur'ani?
Mm. Abin
Ana nufin mu zo mu ta kallon Alƙur'ani muna son sa, ko mu zo mu kalli Ƙur'ani muna ta jinjinawa muna ce Alƙur'ani?
ko a riƙe shi da hannu? Eh. Mm.
A'a, hanin Alƙur'ani mu hannu, umarnin Alƙur'ani mu aikata.
Na'am. Ma'aikata. Na'am.
To wa ahla baiti, kamar yadda za ku yi Ƙur'ani ɗin nan, ku bi umarnin Ƙur'ani, ku ji hanin Ƙur'ani, to haka ahalin gidan annabi ku ji umarninsu da haninsu.
Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama waɗannan abubuwa guda biyu ya bar mana su kariya da katanga daga ɓata, waɗanda idan aka riƙe su zai zama an shirya, ba za a taɓa ɓata ba.
Na'am. Na'am. Mm. An shirya. Ba, na'am, na'am.
Hani da umarni na Ƙur'ani, hani da umarni na ahlul baiti, a riƙe su a bi, a hannu daga abin da suka hannu, a aikata abin da suka umarni, shine zai zamanto ba a ɓata ba, shine shiriya ɗin.
Mm. Umarni na Ahlul Bait. Mm. Mm. Haka ne. Abin da suka umarni. Ba a ɓata ba. Na'am, haka ne.
Wannan a cikin Sahihu Muslim ne.
Okay.
Hakanan da yawa cikin wannan hadisi ne mutawatirai manya-manyan, wato mutawatir, wato hadisi ne waɗanda jama'a da yawa na farko daga sahabbai da jama'a da yawa daga cikin waɗanda suka zo bayan sahabbai, haka haka an rawaito wannan hadisi ɗin ta yanda ma Ba ma zancen a ce wannan hadisin wancan mai rauni ne ko a'a, in an ce hadisi mutawatiri ne to ƙimarsa kamar yadda ya zama na wajibi a ayar Ƙur'ani, haka wajibi ne abu wannan hadisi din.
Na'am. To mutawatir ya me kenan? Mm. Na'am. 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 A na'am. Mm. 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 Wancan, wato eh. Mm. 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 Wato in na fahimce ka, hadisin ya zama wato gama gari kenan, ta yadda ya kasance kowa ya ba wanda zai yi inkarin shi.
Hadisi ne, na'am, ba wanda zai yi inkarin sai in kamar yadda in mutum ya ƙaryata ayar Ƙur'ani ya bar musulunci, haka nan in ya ƙaryata hadisin nan ya bar musulunci.
Na'am. Na'am. Mm. Mm. Haka ne. Kuma shi wannan hadisin ya zo a Muslim ne kace ko?
Ya zo a cikin Sahihu Muslim ne, saboda ainihin wato lambobin hadisi din suna shafi a dai wannan shafin da yake wajenmu shine juzu'i na 7 shafi na 122.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sannan har ila yau dai za mu ga cewa shi ma Tirmizi ya rawaito ainihin wannan littafai ne na ahlus sunna kafin makarantar ahlul baiti.
Na'am. Na. Makarantar Ahlul Bait. Na'am.
Mu ba mu da matsala akan wannan, amma muna gaya wa wato ainihin mutane ne a san cewa waɗannan abubuwa ɗin abubuwa ne musallamai waɗanda duk duniyar musulmi ta yadda ta kawo wannan abin, ta san da wannan abin, illa iyaka a yi aiki da shi ba a yi aiki da shi ba, wannan kuma wata magana ce daban.
Na'am, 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 na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am, na'am. Wannan kuma haka ne ƙwarai da gaske.
Shi ma wannan hadisin da Tirmidhi ya rawaito daga Zaid bin Thabit yake cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa inni tarikun fikum khalifatain.
Na'am. Na'am. Mm. Mhm.
Kaji wannan nasin annabi yake cewa na bar muku khalifofi
Na'am, eh, shi kuma wannan alifofi. Na'am.
guda biyu.
Na'am.
Na farko shine kitaballahi hablum mamdudun ma bayna as-sama'i wal ard aw ma bayna as-sama'i ila al-ard.
Mm. Mm. Mm.
Yake cewa littafin Allah, wannan littafin Allah igiyar Allah ce doguwa wacce take tun daga sama har zuwa sama, ko kuma tsakanin sama da ƙasa, duk wanda muka faɗa daidai ne.
Mm. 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 Har yanzu. Da ƙasa, na'am. Na'am, na'am.
Sai yake cewa wa itrati ahla baiti, da tsatsona su ne ‘ya'yan gidana.
Mm. Baiti. Mm. Na'am. ‘Ya'yan gida. Na'am.
Wato su waye khalifofi bayan annabi sallallahu alaihi wa sallam?
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Tambaya, wane ne khalifa bayan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam?
Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya Rasulallah, muna tambaya bayan ka wane ne khalifa?
Mm. Mm. Na'am.
Sai annabi yake gaya mana khalifa ɗin nan na farko alƙur'ani ne, na biyunsu kuma menene?
Mm. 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 Mm.
Su ne tsatsona iyalan gidana.
Mm. Gida. Na'am.
Ya ce wa innahuma lan yaftariqa.
Mm. Na'am, na'am.
Kaga da ƙur'anin nan da ahlul baiti ba za su taɓa rabuwa ba.
Ani na'am. Eh, ba za su. Na'am, na'am.
Matuƙar kana neman shiriya, idan ka tsallake ƙur'ani
Na'am. Mm.
ka ce ka riƙe ahlul baiti, to ba shiriya.
Mm. Baka. Na'am, na'am.
An ka riƙe ahlul baiti ƙur'ani kuma ka ce fa ahlul baiti kuma ma'as salam, ko ba haka ba, ba kai ba ahlul baiti, to ba shiriya, ba shiriya.
Ka saki Ahlul Baiti. Eh. Na'am. Na'am, na'am. Ba su, eh. Lallai baka kama shari'a ba. Na'am.
To dole ne ya zamana da ahlul baiti ɗin nan da alƙur'ani, kullum kana jin me umarnin alƙur'ani, su kuma ahlul baiti ɗin nan magada ne na manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Wato dole dai ya kasance mutum ka kama su duka biyu. Eh. Eh. Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam.
Me matsayin annabi?
Mm.
Bayani yake yi na ƙur'ani.
Mm. Na'am.
Me matsayin annabi? Wahayin ƙur'anin nan shi yake fahimtarsa.
Na'am.
Domin ko a lokacin manzo sallallahu alaihi wa sallam, ai da yawa suna tambayar annabi, gashi larabawa ne kuma ƙur'anin nan da larabci ne, amma wani abin suna ana da buƙatar ainihin ma'aiki ya bayani.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Na'am. Mm. Mm. Da larabcin yake sauka. Mm. Mm. Ya bayaninsa. Na'am.
To har yau abubuwan da ake buƙatar a bayani suna nan. Su wane ne za su ci gaba da bayanin ƙur'anin nan bayan ma'aiki?
Suna nan. Mm. Na'am.
Su ne ahlul baiti, ko ba haka ba ne?
Su ne Ahlul Baiti ƙwarai da gaske. A haka ne ƙwarai.
To don haka shine nan ma Tirmidhi ya rawaito wannan hadisin yake cewa innahuma lan yaftariqa hatta yarda alayya al-hawd, har sai sun zo sun riske ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam a tafki ranar gobe kiyama.
Mm. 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 Alaihi wa sallam. Mm. A tafki. Na'am, na'am, na'am.
Shi ma wannan ya zo A cikin Musnad Ahmad da littattafan suna da yawa.
Mm. Mm. Wato duk dai littattafai da dama duk sun kakkawo shi.
Na'am, littattafai da dama suna da yawa na ahlus sunna.
Eh. To ka gani lallai ya tabbata cewa mutawatiri ɗin ne ke.
Mutawatirin ne kenan kamar yadda muka faɗa.
Na'am, na'am, na'am. Na'am, haka ne.
Don haka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam sai ya bar iyalan gidansa, wanda shine ba fage ne na yin wannan magana ba, amma mun yi tsokaci ne bisa.
Haka ne. Mm. Mm. To amma haka lallai malam, duk da haka ka abin za mu so kafin malam ka yi gaba tun daga nan, ko da yake na san dama akwai wannan bayanin da za ka yi mana shi cewa to su suwaye ahlul baiti ɗin.
Na'am,
Yawa, kamar yadda an hadisan suna ta faɗi ahlul baiti, ahlul baiti.
na'am,
To ka gani za mu so mu san cewa ko suwaye ahlul baiti ɗin, ta yadda zai kasance cewa kamar yadda hadisai da suka gabata suka nemi cewa a yi riƙo da su. To ka gani za mu so mu san su ta yadda zai kasance za a yi riƙo da su ɗin.
na'am, na'am. To su dai ahlul bait ɗin nan, kamar yadda shi ma hadithul kisa, wato hadisai da yawa daga cikin ainihin littattafai na ahlus sunna sun rawaito inda lokacin da wannan aya take ta sauka, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira.
Ƙwarai da gaske. Na'am. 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 Mm. Na'am. Na'am.
Wasu da yawa suna ƙoƙarin su ce ai ahlul bait, ai matan annabi ma suna daga cikin ahlul baiti.
Mm. Mm. Na'am.
To idan abun mai tambaya ne, nan muna da kalmomi guda biyu.
Mm. Mm.
Na farko sai mu ce lugatan, a ainihin harshen larabci idan an ce ahlul bait, ahl yana ya shafi mace ko ban da mace.
Mm. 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 Mm.
A nan a cikin wannan littafin na Lisanul Arab na Ibnul Manzur, littafi ne na harshen na kamus ne.
Mm. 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 Eh.
Duk wanda yake son ƙarin bayani ya duba wannan littafin Lisanul Arab, ya duba wannan lafazin ahl, zai ji mai Ibn Manzur yake faɗa.
Na'am. Na'am. Mm. Na'am, na'am.
Ibn Manzur yana faɗa yana cewa ita kalma ahl a larabci bata shafi mace ba. Ba in ce an ce ahl ba a nufin mace,
Na'am, na'am. Eh. Na'am, wato bai shafi mace ba.
bai shafi mace, ba ta cikin ahal.
Na'am.
Waɗanda suke cikin ahal su ne ‘ya'yan mutum.
Mm. Na'am, na'am.
Ibn Manzur yake cewa in ka ji ahal, mace ta shigo cikin ahal, sai inda karina.
Mhm.
Kamar wacan aya da ainihin Allah ya turo mala'iku suka zo gurin Annabi Ibrahim alaihi salam, inda ya yanka musu ɗan maraƙi, wanda yayin da ainihin ya ga hannunsu baya isa bakinsu, sai ya zama na ya ɗan samu rashin, ya samu razani daga wannan.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Ƙarshe dai aka ce matarsa tana tsaye, sai suka ce su manzannin Allah ne, sun zo su yi masa bishara da ɗa da Isma'il da Ishaq.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Na'am, sai ya zamanto cewa matarsa tana tsaye sai ta yi dariya, sai aka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait.
Mm. Mm. Mm.
Da aka ce wa mura'atuhu qa'ima, wannan ƙarina da aka ce matarsa tana tsaye, to ahlal bait ta gaba sai nan ta shiga saboda akwai ƙarina.
Mm. Mata eh. Mm. Mm. Sabida akwai ƙarina. Na'am, na'am, na'am.
Amma inda babu ƙarina to mata ba ta cikin ahal.
Mm. Mm. Mm.
To shine manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ya gaya mana su wane ne ahal.
Mm. Mm.
Don haka an ce ya nisa annabi kaza kaza, ana ta kawo lamirin kunna turidina alhayatar duniya kaza kaza, wannan ana ta jero ainihin lamiri na mata.
Mm. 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 Na eh. Eh, na'am.
Amma da aka zo aka ce inna ma yuridu Allahu, ba a ce li yudhhiba an kunna rijsa ahlal bait.
Na na'am, na'am.
Na'am, kana iya cewa ai tun da da can ana magana da matan kawai.
Mm. Mm.
To amma anan saboda ahlul bait ya ƙunshi da mata da waɗanda ba mata ba, a bisa kuma ƙa'ida ta harshen larabci idan da mata da maza suka haɗu to sai a kawo lamirin maza.
Mm. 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 Mm.
Don haka ba za a ce liyudhhiba an kunnar rijsa ba, ka ce to ai da ƙarina, saboda can an ce in ana ta kunna kunna kunna, ana ta kawo ainihin lamirin mata.
Mm. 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 Kunna kunna, na'am. Mm. Abun nan na mata. Na'am.
To nan kuma sai aka ya zama ƙarina, sai mu ce to na'am, wala Allah da manzan Allah bai gaya mana ahlul baiti ba, da sai mu ce to maganar ka gaskiya ne.
Mm. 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 Sai mu ce to eh, magana haka ne.
Yanzu ɗayan biyu ne, ko kai ka zo ka fassara ahlul baiti yadda ka ga dama, Ka ce da wane da wane da wance duk suna ciki, ko kuma mu bar wa Allah da manzan Allah al'amarin a hannunsu, su su gaya mana su ne Ahlul Bait.
Mm. Na'am. Eh. Eh, na'am.
Don haka kamar yadda ya zo, za ka ga kamar yadda muka faɗi wannan littattafai da dama na Ahlus sunna sun rawaito cewa manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya lulluɓe Ali da Fadima da Hassan da Hussein, sai ya zamanto cewa ya yi addu'a cewa Allah ka tafi da najasa daga gare su.
Na'am, na'am. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am.
Sai Allah ya saukar da wannan aya, inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathhira.
Mm. Mm. Na'am.
Dan haka Ahlul Baiti, har ita Ummu Salama tana cewa ta matar manzo sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya kara mata yadda, ta ce ni ma ina daga cikinsu.
Mm. Mm. Matan manzon rahama kenan. Mm. Na'am.
Sai manzo Allah ya ce a'a, ke kina da naki matsayin, ke uwar muminai ce, ko ba haka ba?
Mm. Mm.
Matan manzan Allah, wa azwaju ummahatuhum, matan manzan Allah iyayen muminai ne, suna da wannan girman nasu na iyayen muminai, amma ba Ahlul Baiti ba ne, ba su ne wannan matsayin ba nasu ba ne, kowa da matsayinsa.
Na'am, na'am. Iyayen mu'minin, ummatul mu'minin. Na'am. Na'am, na'am, na'am. Mm. Na'am. Eh, na'am. Amma nan yawa, nan ba su shigo nan ba. Na'am, na'am. Na'am.
To a taƙaice wannan kenan Ahlul Baiti din kenan.
Mm. Na'am, na'am.
Don haka a bisa ainihin abin da makaranta ɗin ta Ahlul Bait ta tafi a kansa, kaga suna nan daga wannan sai wannan Imamu Ali, sai Imamu Hassan, daga Imamu Hassan Imamu Hussein, daga Imamu Hussein ɗansa Imamu Ali Zainal Abidin, har zuwa kan sahibul asri wa zaman ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Mm. Na'am. Mm. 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 Na'am. Mm.
Na'am.
To alhamdulillah ma.
To bayan Ahlul Bait, bayan su kuma ƙarshen imamai, sai menene?
Mm. Eh.
Sai suka bar mana fuqaha, suka bar mana malamai, sai suka bar mana malamai wanda shine maganan mu ta farko, wanda ya kai wannan matsayi na ijtihadi din, to sai ya zo shi ma sai ya ci gaba da yin bayanin addini kamar yadda Ahlul Baiti suka gaji manzo sallallahu alaihi wa sallam, su ma sai su gaji Ahlul Baiti.
Na'am. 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 Mm. Mm. Manzo sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Don haka bin su bin Ahlul Baiti ne kuma bin manzo ne sallallahu alaihi wa sallam.
Mm. Alaihi wasallam. Na'am.
Na'am.
Lallai. To ko shine wannan bayanin, wannan hadisin da yake bayanin cewa malamai magada annabawa kenan?
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
Na'am, ƙwarai da gaske.
To lallai alhamdulillah malam, lallai malam ya kwaso mana bayanai masu gamsarwa wanda kuma alhamdulillah masu kallon mu. To duka duka a nan za mu tsaya, da a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. A madadina Abbas Ladan Magaji wanda na gabatar da shiri ɗin, sai kuma baƙonmu wanda ya kasance shi ya mana bayanan fiƙihu ɗin, Hujjatul Islam wal Muslimin Ibrahim Abdullah Ahmad. Malam, mun gode, Allah ta'ala ya saka da alheri. To yan uwa, sai Allah ya haɗa mu a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.